Farko idan mutum zai aiwatar da wannan sirri mai albarka, ana samun wuƙa ta 'yan ƙwale-ƙwale. Idan mutum ya samu wuƙa ta 'yan ƙwale-ƙwale, zai rubuta wannan wa galla yadayhi zi kujratin rama qatalahu, sai ya rubuta sunan mutumin a ƙarshe. Sai ya juya ɗaya bayan, sai ya kuma rubuta wa galla yadayhi zi kujratin rama qatalahu, shi ma sai ya rubuta sunan shi a ƙarshe. To idan ya rubuta shikenan, amma an so mutum ya samu tawadar za'afaran ne da miski da ma'uwardi, ko kuma a rubutun da zai sai ya ɗan ɗiga wannan su waɗannan abubuwan a cikin tawadar. To idan mutum yayi ya gama shikenan, zai zo zai samu likafani, sai ya naɗe wannan wuƙar gaba ɗayanta, ragowar likafani haka na mamaci, sai ya zo ya naɗe wannan wuƙar gaba ɗayanta da shi wannan likafanin. Idan ya naɗe, zai je zai alwala, zai zo bayan ya yi alwala zai zo ya tayar, zai wa sallar nan sallar gawa, zai mata kamar yadda ake yi ma gawa, zai mata da sallah. To idan ya yi sallar ya gama shikenan, zai zo ya ɗauki wannan wuƙar. Idan ya ɗauke ta, zai dama bayan haka nan ya je ya haƙa ƙabari. Idan ya je haƙa ƙabarin nan, zai zo ya ɗau wannan wuƙar, zai ce Allah, yadda zan kwantar da wannan wuƙar, Allah ka kwantar da zuciyar wani a kaina. Allah, dukkanin abin da ya samu da abin da duk zan tambaya ko ban tambaya ba, Allah ya sa ya ɗauka ya bani. Allah ka mallaka min shi in karɓi abin hannun shi ko in ci kayan hannun shi, kamar yadda na kabarin nan ba zai taso ba, ko kamar yadda na kabari baya magana baya tasowa. Allah ka sa duk abin da za mu yi da shi kaza kaza, ka faɗi niyyarka. Amma dai dan Allah kada a yi abin da aka san zai cutar da dukiyar mutum. Domin shi wannan sirrin wasu suna ce mashi cak wajen karɓar kuɗi, dan duk abin da ka je ka sai ka dawo da abin a gurin mutumin kowane ne. Wasu kuma suna ce mishi maɗa a lahira. To dan Allah dai a yi amfani da shi ta hanya mai kyau, kada ya zamana an haɗa a lahiran. Domin lahiran nan da ake faɗi maɗa a lahira, maɗa a lahira, lahiran fa gaskiya ce. Za a je kuma za a yi hisabin, kuma za ka haɗu da wanda ma kake tunanin ka tsere mishi ko ka cuce shi ka kauce. Saboda haka da Allah duk abin da za a yi shi da kyakkyawar manufa kuma da kyakkyawar siga. Amma na sani ƴan uwa suna da matuƙar buri ko fata wajen irin waɗannan ayyukan, musamman ga mutanen da suka hidimta musu. Za ga mutum kuna hidima da shi tun a kansila, za ga har ya zo ga ya kai ɗan majalisa ko ya kai sanata ko ya kai shugaban ƙasa, ko tun yana level 1 a aiki za ga har ya kai director ko ya kai wani abu dai sama da hakan. To insha Allah, to irin waɗannan mutanen dai su ne ake ma, amma gaskiya aikin nan ba a yin shi akan talaka insha Allah. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609.